Assalamu alaikum. Yau shekara ta ɗaya da na daina shan siga. Yes, sigan nan dai da ka sani, sigan da ake sawa shayi, sigan da ake sawa koko, sigan da ake sawa dukkanin wasu abubuwan sha. Yau shekara ta ɗaya da na daina shan wayannan siga. A cikin wannan bidiyo zan yi ƙoƙarin maka bayani abin da ya sa na daina shan wannan siga, sa'an nan kuma da abubuwan da na ɗauki na karatu a cikin wannan lokaci na shekara ɗayan nan, muddin nan da na ɗauki wurin daina shan wannan shiga. Ni ba likita ba ne, ta haka ba zan karanto maka karatu na likitoci ba. Kawai ni mutum ne wanda nake faman kula da kaina, kuma duk mutum da yake son rayuwarsa zai kula da kansa. Na san kana kulawa da kanka, kuma rayuwarmu sun bambanta. Ta haka idan na daina shan siga, kila kai kana son ka daina yin wani abu ne, ba lalle ya zamto siga ba. Wannan asali ma ita ce abin da ya sa na ce bara na yi wannan bidiyon. Ba ainihin sigan ba ne. A dukkanin rayuwarmu akwai abubuwan da muke son mu daina. Akwai abubuwan da nake son na daina a rayuwata, akwai abubuwa da yawan da kake son ka daina a rayuwarka. Amma matsalan da ake samu shine rashin sanin ya za a yi a daina. Musamman idan ya zamto mugun sabo, addiction, daina suna da wahala. Ta haka babban achievement ne, babban nasara ne idan mutum ya iya ya daina yin wani abin da yana tare da shi tsawon rayuwarsa, kuma ya nemi ya daina su amma baya iya daina su. Ga abin da nake son yi maka bayani a cikin wannan bidiyo. Na farko, mai yasa na daina, sa'an nan na biyu, karatuttuka, sa'an nan da matakan da na ɗauki wurin daina shan wannan siga. Idan ya taimake ni, kila zai iya taimakon ka. Ba lallai ne ya zamto siga kake son ka daina ba. Zai iya zamtowa kana son ka daina abubuwa da yawa wanda suna yi maka tarnaƙi wurin ci gaban rayuwa. Ga abin da na fahimci, mutum ba zai iya hana rayuwa gudana ba. Sai akwai lokacin da mutum ke iya ya farka ya ce, "Tab, abubuwa da yawa sun faru da ni, ya kamata yanzu na soma cewa a'a, yanzu zan daina." To, gabanin mutum ya ce zai daina ɗin, sai ya zamto an samu abubuwa da yawa ne sun shigo a cikin system ɗinsa, ya sabu da abubuwa wanda ba sa taimaka masa. Matsalan da ake samu, ya za ka yi ka yi offloading? Mataki na farko, ka ce yanzu ba zan koma yin abin ba. Sa'an nan mataki na biyu, to waɗanda suka riga suka shiga system ɗin ka fa, yanda za ka fidda su, nan ake samun matsala. Idan mutum ka saba da ƙarya a rayuwarka, yanda za ka yi ka fidda wannan spirit ɗin ƙaryan daga jikinka, wannan matsala ne. Mugun ciye-ciye wanda suke taɓa lafiyar mutum, ya za ka yi ka daina ka fidda su a cikin system ɗinka? Waɗannan abubuwar, ya mutum zai iya ya daina? Farko, ban taɓa yin tunanin zan iya in saba da shan shayi ko koko ko wani abubuwa hakan ga ba tare da suga a cikinsu ba. A farko yanda na saba da su, sai ban taɓa yin tunanin zan iya in wayi gari ya zamto na iya na saba da amfani da waɗannan abubuwa ba tare da shuga ba. Sabo ne. Dukkanin abubuwan rayuwa da mutum ya danganta kanshi da su sabo ne. Kuma mutum, yanda Allah dama ya yi mu, muna iya sabawa da abu, muna iya sabawa da dukkanin yanayi, kuma muna iya sabawa da sauyawan yanayi. Amma yanda za mu fidda kanmu daga sabon farko sa'an nan mu saba da abu na biyu, nan ake samun matsala. Ta haka mutum baya iya yin tunani, ya zan iya ma saba da wani, ya ma zan sawwara rayuwata idan babu wannan abin? Mutane da yawa sai su ce, ya ma zan iya sawwara rayuwata idan babu wani, idan ba wani tare da ni? Ya zan iya sawwara rayuwata idan ba wani, idan babu wacce? Ya zan iya sawwara rayuwata idan bana amfani da abu kaza? To irin wayannan abubuwan, abin da na koyo a cikin tsawon shekara ɗayan nan shine mutum na iya sabawa da komi. Kuma ka san me? Yanda mutum ke da sabo, haka mutum ke da mantuwa. So idan ka saba da abu yau, har ba ka iya ka sawwara rayuwarka idan babu wannan abun. Zai baka mamaki idan ka dage, ka yi haƙuri, sai ka ba dai ka gan ka kuma saba da wani yanayin, har ka zo ka manta ya yanayin farko yake. Mun saba da girma har mun iya mun manta da yanda yarinta take. Muna iya mu tuna dai mun taɓa yin yarinta da sauransu, amma ya yarinta take? Idan mun kalli yara sai mu ga au, suna yarinta da sauransu. Mutum na sabawa da komar, mutum na sabawa da samu, mutum na sabawa da rashi. Ta haka yana daga cikin abubuwan da mutane ke tsoro tare da hakan shine rashi. Ya zan iya in yi coping idan na daina yin wannan abun? Ya zan iya in sha shayi babu shuga? Gabanin na yanke shan shuga wancan shekara, February 2023 kenan, na daina shan shuga. Muna cikin February, shekara ta ɗaya kenan cif cif, alhamdulillah. Ban sha wannan shuga gaba ɗaya, ban sha shi ba. Kurum na ji abun ne kaman baya da kyau. To bari in dakata. Sai kurum rana ɗaya na fita na ɗauki ita container ɗin da ke kunshe da suga ta. Haka na fita na je na zudda ita gaba ɗaya. Gaba ɗaya na rasa ta.
Ba ni ba ita, ba na ganin ta a kicin, ba na ganin ta balle ta yi tempting ɗina in ya so na je na yi amfani da ita. Gaba ɗaya na gusar da ita. Kwanakin farko dai suna da wahala. A kashin gaskiya suna da wahala. Sabida ga abin da ke faruwa, idan mutum ka saba da cin abu ko ka saba da amfani da abu, duk abin da kake ciyar da shi zai rayu, kuma duk abin da baka ciyar da shi zai mutu. Wannan ka'idar rayuwa ce. Mutum baka iya ka takaita girma ka ce na girma na kai wannan matsayin ba zan kuma ƙarasa ba. Bai faruwa. Idan ka daina girma ka soma mutuwa ne. Yanda Allah ya rayuwan kenan, da muka soma daga yarantan muna girma, idan mun kai matsayin da ba ma iya girma kuma gangan jikinmu sai ya soma mutuwa. Ta haka rayuwar abin da baya girma yana mutuwa ne. Haka zalika abin da baka ciyarwa yana mutuwa ne. In kana ciyar da abu zai rayu. Idan ka ciyar da alkhairi, alkhairi zai rayu a rayuwarka. Idan ko baka ciyar da alkhairi, ba za ka samu alkhairi a rayuwanka ya rayu ba. Haka zalika idan ka dinga ciyar da kyakkyawar tunani a hankalinka a rayuwarka, kyakkyawar tunani za su dinga rayuwa. Idan ka dinga ciyar da miyagun tunani a hankalinka, za ka ga miyagun tunani su ne suke haɓaka, suke girma. Wannan ya nuna cewa idan ka kalli rayuwanka, in ka ga me ke girma a rayuwanka, wani irin tunani ke girma a rayuwanka, wani irin ɓangarori na rayuwarka ke girma, kana kallon waɗannan ka san ga abin da nake ciyarwa. Haka ne, idan ka kalli ci gabanka a rayuwa, ka kalli ɓangarorin rayuwarka, wani abu ke girma, wani abu ne ke mutuwa. Abin da ke girma nan za ka san wannan abin nake ciyarwa. Abin da baya girma kana sanin wannan ne bana ciyar da shi. Wannan shi yasa yake da hatsari mutum ya dinga zama yana alaka da mutanen da ba sa taimaka masa da kyakkyawar tunani. Sabida ga abin da suke yi, suna ciyar da miyagun tunaninka ne. Suna ciyar da ɓangarorinka na rayuwa wanda ba ka son su girma. To idan kana tare da miyagun mutane suna ciyar da wa'annan, kuma duk abin da kake ciyar da shi zai dinga girma. Sai ka dinga mamaki, subhanallah, ya aka yi ni kullum ga abin da nake so amma wani abu kaza ke girma? Idan ka kula za ka gan su ka fi ciyar da su. Kana ciyar da su ne kurum sai yasa suke girma. Amma da za ka daina ciyar da su sai ka gan sun daina girma. Ga abin da ke faruwa da zarin ka daina ciyar da abu, me ke biyowa bayan an daina cin abinci? Yunwa. Duk abin da ka daina ciyar da shi zai ji yunwa ya zo yana neman ka ciyar da shi. Idan ka daina ciyar da mugun tunani a hankalinka, ka daina ciyar da wani mugun sabo, addiction, abin da ka saba da shi wanda baya taimaka maka a rayuwa kuma baka bukatan shi. Likitoci sun yi bayanin addiction, mugun sabo, suka ce shine abubuwa kamar guda uku. Na farko, ya zamto abin nan fa baya taimaka maka a rayuwa a matsayin da sai dai ma ya cutar da kai nan ga zuwa gaba. Zai iya baka satisfaction, zai iya baka kwanciyar hankali a cikin kankanin lokaci, amma idan an ba da ɗan ƙaramin lokaci nan ga zuwa gaba zai cutar da kai ne. Na farko, alaman da ke nuna cewa kana da mugun sabo kenan. Alama ta biyu shine ya zamto wannan abin baka bukatan shi, amma ko sai ka ga kana ji kaman kana buƙatar wannan abin. Wannan abin baya taimaka maka wurin ci gaban rayuwarka. Idan babu shi zaka iya rayuwa, amma sai ka gan jikinka yana ji kamar yana buƙatar abin. Ta haka waɗannan abubuwan daga ka soma kana neman ka daina su, sai ka gan sun soma, ka soma jin yunwansu. Shin ka wannan abin yayi familiar? Ka so ka daina abu, da ka daina ba a daɗe ba sai ka soma kewan abin. Wannan mataki na farko kenan wurin daina mugun sabo, wurin daina addiction, shine ka soma jin yunwan abin. Kana dainawa zaka ji yunwan abin sai ka yi kewar shi. Idan ka saba da shan ƙwaya ne, daga ka daina, duk lokacin da ka soma samun kanka cikin wani matsatsi sai ka gan kayi missing ɗin abin. Idan ka saba da mutum, ka samu mugun sabo da mutumin da ke cutar da kai a rayuwa ne. Don mutane suna su samu mugun sabo, su yi addicted to mutanen da ba sa taimaka musu. Na san ka san mutanen da ana cutar da su amma sai su ce wallahi ba su abin da ya sa ba, amma har wa yau ina son shi. Tana hallaka shi amma har wa yau ya ce wallahi son ta nake. Mutane na su samu mugun sabo da mutane. Me ke faruwa idan an soma rabuwa da abubuwan da aka yi mugun sabo da su? Kamar yadda na faɗi maka, mataki na farko kana jin yunwan abin. Ta haka ga abin da ke faruwa idan aka samu rabuwa tsakanin masoya biyu. Mataki na farko sai ka yi kewan mai shi. Idan ka yi kewan shi sai ka nemi dawowa da shi. Abin da ya sa yawancin mutane ba sa iya daina abin da suka yi mugun sabo da su kenan. Wannan mataki ta farko kenan da na yi experience ɗin da na soma daina shan suga. Kuma ka san me abin da ke da ban mamaki kuma yake da ban tsoro shine za ka samu mutane da yawa suna turo maka abin nan da kake faman ka daina. Ban san mutane na ban shuga da yawa ba sai lokacin da na soma daina shan shuga. Sai na soma ganin shuga a duk Dukkanin abubuwa. A lokacin da na yanke hukuncin zan daina shan shiga, sai na soma ganin shiga a ko'ina. Duk abin da kake son ka daina, mataki na biyu abin da zaka gani, za ka fahimci cewa mutane sun rinka kawo maka, a dinga ana tempting ɗinka. Za a dinga baka dama ka koma zuwa gidan jiya. Wannan ita ce shine mataki na biyu. Za ka samu mutane suna neman su baka, sabida su har wa yau fa suna inda ka baro. Sabida abin da kake yaki, mutane ba su kai matakin da ka soma yakan wannan abin ba. Ban sani ba ko haka Allah ya yi shaiɗan ko haka Allah ya yi duniya. Abin da ka soma yaka shi kake gani. Shi ko mutane za su mu suna kawo maka su. Wannan shi yasa yaki da mugun sabo ke da wahala. Wannan kuma shi yasa ya kamata duk mai son ya yi rabu da abin da ya saba da shi, irin mugun sabon nan, ya kawar da kai, kada ya kusanta da irin wannan abubuwan, kada ya saba ganin su. Ga abin da na yi na uku, na sananta karance-karance a kan shuga. Zan ji podcasts, zan ji shirin da aka yi, zan ji zantuttuka na likitoci, zan karanci rubuce-rubuce wanda aka yi dangane da shuga. Ba don komai ba, don na kara fahimtar suga, alabashin na kara fahimtar abin da ya sa zan ki wannan abin. Sabida fahimta ya fi sani. Idan na fahimci abin da ya sa na daina yin abu, zan kara samun ƙwarin gwiwa. In ya so na samu discipline na rashin kusanta da wannan abin. Mutum na kai labari ne idan ya samu ilimin shi dangane da abu yana da zurfi. Ta haka mutum ya dinga karance-karance, ya dinga inganta sanin shi kan mugun sabon da yake yi. Wannan abun zai kara cusa masa kiyayyen wannan abun ta sadda ba zai koma zuwa gare shi ba. Sabida da more kake kin abu, wannan na taimakawa wurin nisantan wannan abun. Wannan mataki na uku kenan. Idan mutum ya iya yi wannan, insha Allahu, da haƙuri da takawa sannu a hankali, sannu a hankali, Allah zai ba mutum sa'a ya cimma burin shi in ya so ya rabu da dukkanin mugun sabo. Kamar yadda na faɗi mana a farko wannan bidiyo, na yi wannan bidiyo ne ba don na nuna cewa gani na yi abu na dinga jinjinawa. Na yi ne kurum don in sanar da kowa, dukkanin mai sauraro na, cewa mutum Allah ya ba shi ikon ya rabu da abin da baya taimaka masa a rayuwa. Abin da ya kai tarayya da shi tsawon shekarunka kuma ba sa taimaka maka, kuma ma asali za su cutar da kai a rayuwa, har kana jin ba za ka iya yin rayuwa ba tare da su ba. Allah ya baka ikon da za ka iya rabuwa da su, kuma hakan zai iya faruwa. Ya faru da mutane da yawa, kuma alhamdulillah ni kuma na gan abin a zahiri yana faruwa. Abin da kana tunanin idan babu shi ba ka iya rayuwa, za ka iya yi idan babu shi ɗin. Kurum mutum abin da ya kamata ka yi, ka soma takawa mataki-mataki, ka dinga yi, sai ka gan Allah ya taimaka maka, ka rabu da kanka, ka ceci kanka daga barin abin da ka samu mugun sabo da shi kuma yake cutar da kai a rayuwa. Wannan abin da ya sa nake wannan bidiyo kenan, don na faɗi maka cewa abin da kake neman ka rabu da shi, za ka iya rabuwa da shi. Kuma ga abin da na yi discovering, za ka iya sabawa da wani abu daban, sai ka manta ya na farkon yake. Komai sabo ne, kuma Allah ya ba mutum ikon ya saba da canzawan yanayi. Abin da ka saba da shi yau, idan Allah ya ƙwace daga gare ka, Allah zai iya musanya maka da abin da za ka yi saba da shi kuma ma har ka manta da na farkon. Kuma wani lokacin nan za ka soma samun zauk, za ka soma samun dandano mai ma daɗi wanda ya fi ta farkon. Kullum saƙon da nake kaiwa ba lalle ba ne kuma ba iyawa ba ne, ba salon rayuwa ba ne mutum ya ce ba zai iya ba sai abin nan da na saba da shi. Wani lokacin Allah na fama ya raba ka da abin da ka saba da shi, kai ko kana yi wa Allah kunnen kashi. Ba ka fahimtan cewa abin da Allah ya tanadas maka bayan wannan abin ya fi shi dandano. Taka idan wannan yana cutas da kai har Allah ya baka alama, ya baka sa'an cewa ka soma tattakawa ta farkin neman incin kanka, don Allah ka taka. Sabida dandanon da ke gaba zai fi dandanon farko. Da na daina shan shuga, sai na ɗauka ba zan samu dandanon shayi ba tare da shuga ba. Sai da na soma sabawa da wannan, sai na gan ashe ma haka lamarin yake. Mutum zai iya samun dandano, dandano sun bambanta. Sai dai wanda ka saba da shi ne ba ka son ka daina. Amma duk wanda ke da mugun sabo da yake son ya daina, ina son ka san cewa za ka iya. Me za ka yi? Kurum ka ɗau mataki. Na farko, ka yanke hukunci. Abin da zai biyo baya na biyu, za ka ji yunwan wannan abin kuma zai nemo ka. Ka bar kada ka ciyar da shi, sabida idan ka dinga ciyar da shi zai dinga girma. Idan ya dinga girma ko ba za ka iya rabuwa da shi ba. Na uku, za ka samu mutane suna kawo maka wannan abin, za ka dinga gani a ko'ina. Lalle ya kamata mutum ka kau da ido. Sa'an nan na fudu, ka nuta a cikin koyon, ka nemi ilimin wannan abin, zai cusa maka kiyayyar wannan abin. Sa'an nan za ka iya rabuwa da wannan abin idan ka ɗauki karatu a cikin wannan abin.
A ƙarshen lamari abin na faruwa, za ka iya. Amma ga shawarata, kada ka soma da babban lamari. Mu duka muna da muyagun abubuwan da muka saba da su, miyagun abubuwan da muka saba da su. Wani lokacin suna da girma, wani lokacin suna da ban kunya, ba ma iya ma mu faɗi da mutane. Suna da girma, ka iya ka bar wa'annan abubuwan. To, masu girman idan ka ce za ka soma da su sa'annan ka zo da wa'anda ba su da girman, ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. Ba a soma yaki da babba. In kai yaro ne, ka samu haƙuri har sai ka gina jijiyarka ta yi ƙarfi. Ba za ka soma neman ka daina manyan abubuwan da ka samu mugun sabo da su kai tsaye ba. Ka auna cikin abubuwan, jerin abubuwan da kake da mugun sabo da su. Wani ciki ne ba ya da girma wanda za ka iya somawa da shi? Kada ka ji kunyan somawa da ƙanƙanin su. Idan ka iya kankanin, sai ya baka kwarin gwiwan da za ka je mataki na biyu, har ka zo ka samu matsayin da za ka ka haura zuwa ga babban abin. Taka shawara, kada ka soma da babban yaƙin, ka soma da yaƙin da kake gan za ka iya takewa komin kankantan shi. Ya so nasara bayan nasara sai ka gan ka yi building ɗin motivation ɗinka. Lokacin sai ka gan ka samu ikon da za ka iya ka haura ka kai farmaki zuwa ga babban. Ina fatan ka iya ka rabauta, ka kuɓutar da kanka da duk abin da yake maka tannaki, abubuwan da ka yi mugun sabo da su wanda ba sa taimaka maka a rayuwa. Ina maka addu'a da fatan alkhairi. Ka soma, insha Allah, Allah zai taimaka maka kuma za ka iya ka rabauta da su. Dan wankule Hambal ne, ka yi rayuwarka.